Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To, Suratul Ikhlas ita ce ma'aunin gane waye Allah, kuma ma kowane Allah kake bautawa. To ka gwada shi da ma'auni wato na wannan suratul wato Ikhlas. In ya cika sharuɗa huɗu na suratul Ikhlas, to Allah gaskiya ne. To bari in baku wasu misali. Akwai wasu taron mabiya addini a India wanda suke cewa Bhagwan Rajneesh Allah ne. To akwai wata rana a India ina amsa tambayoyi. Sai wani daga cikin mabiyansa ya ce, "Dr. Zakir, mu fa ba wai muna ɗaukan Bhagwan Rajneesh a matsayin Allah ba ne." Na ce masa, ni ma ban ce mabiya addinin Hindu suna cewa Bhagwan Rajneesh wato Allah ba ne. Domin kuwa ni ma na karanta littattafan addinin Hindu, babu inda ya faɗi cewa Bhagwan Rajneesh Allah ne, amma na ce wasu mutane suna ɗauka akan cewa shi Bhagwan Rajneesh Allah ne. To yanzu bari mu ɗaura wannan Bhagwan Rajneesh ɗin a suratul Ikhlas domin mu gwada shi da wannan ayoyin. Da fari ayan ta ce, "Qul huwallahu ahad." Ka ce Allah shi ɗaya ne bai da kishiya. To yanzu Bhagwan Rajneesh shi ɗaya ne bai da kishiya? Kaga a'a, domin kuwa akwai daga cikin mutane da dama wanda suke kirarin wato allantaka. To daga ƙasan da Bhagwan Rajneesh zo, wato India, da daman mutane sun yi ta kirarin cewa su ma alloli ne. Bari mu gwada shi da aya ta gaba. Allahu Samad, Allah wanda wato ake nufinsa da bukatu. To shin Bhagwan Rajneesh yana biyan wato bukatu? To shi da kansa a tarihin da ya rubuta, idan ka karanta za ka ga yana fama da cutan wato asthma, wato tsananin ciwon baya, da diabetes mellitus. To ka yi tunanin cewa Allah yana fama da wa'innan cututtuka, tsananin ciwon baya da diabetes mellitus. Gwaji na uku shine lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma shi ba a haife shi ba. To kowa ya sani cewa Bhagwan Rajneesh an haife shi ne a Madhya Pradesh, yana da uwa yana da uba. Kuma a shekarar 1981 wato ya tafi ƙasar Amurka, a can wani yanki na Oregon, a nan ne wato ya fara wato tsangayansa. Kuma a nan ne ya kwashi da daman dubban wato Amerikawa zuwa wannan tafiyar. To da gwamnatin Amurka ta lura da wato tafiyarsa yana kwasan mutane, ta kama shi ta kulle shi wato a bayan shari'a. Kuma wannan tsarewan ya faɗa ma 'yan jaridu cewa American government ta ba shi wato guba a cikin abincinsa. To ka yi tunani a ce Allah Maɗaukaki yana tsoron wato guba. To daga baya a 1985 Amurka ta kore shi gaba ɗaya daga ƙasanta. Sai ya dawo India, wato a garin wato Pune, ya buɗe wani wato tsangayen tasa. Ya kuma laƙana mata suna da Osho Commune. Kuma da zaka je wannan santansa da ake kira Osho Pune Commune, wato in ka je samadin wannan tsangayen, yana nufin inda 'yan Indiya suka mutu akan ƙona tokansu ajiye a wannan gurin. To in ka je wannan samadi inda aka ajiye tokan kawansa, zaka ga an rubuta da duwatsu, Bhagwan Rajneesh Osho ba a haife shi ba kuma bai mutu ba, sai dai ya ziyarci wato wannan duniyan daga ranar 11 of December 1931 zuwa 19 of January 1990. Suka masa take da ba haifansa aka yi ba kuma bai mutu ba, sai dai kawai ya ziyarci duniyan nan 11 of December 1931 zuwa 19 January wato 1990. Kuma a gurin a rubuta shine wanda aka hana shi visa zuwa ƙasashe har guda 21 wanda aka hana. To ku yi tunani a ce Allah da ya halicci duniyansa, sannan yana so ya je wani guri a duniyansa, kuma dole sai yana buƙata wato an bashi visa. To wani ziyara da ya taba kaiwa kasan wato Greece, shugaban kasan Greece ya ce idan ba a cire Bhagwan Rajneesh daga kasan ba, ya ce za su ba da umarni a kona gidansa da na mabiyansa. Bari mu je gwaji na gaba. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Babu wani abu mai kama da shi, domin kuwa da zaran ka samu wani abu da ake bauta masa kuma zaka kamanta shi da wani abu, to wannan abun ya bar matsayin Allah. To sai gashi wannan Bhagwan Rajneesh din kama yake da kowane ɗan adam, hancinsa ɗaya, bakinsa ɗaya, kunnensa biyu, idanuwansa biyu da hannayensa guda biyu da farin gemu. Kuma ku sani duk wani abun da za a ce shine Allah wanda ake bauta masa, babu abun mai kama da shi, wala mai kun lahu kufuwan ahad. To ga wani misali, da wani zai misalta ya ce Allah Maɗaukaki ya ninninka Arnold Schwarzenegger sau dubbai wato ƙarfi. Arnold Schwarzenegger shine aka bashi taken mafi girma da ƙarfi a wancan shekarun, mafi ƙarfi a duniya. Taken da ake kiransa ma Mr. World, wanda ya fi kowa wato ƙarfi a duniya. To ba a kwatanta Allah da komai wato a duniya, ko Arnold Schwarzenegger ko Darasin ko King Kong. Ko da kuwa zaka ce Allah ya ninninka abun ƙarfi so dubu ko so miliyoyi. To babu wani abu da ake iya kamanta Allah da shi, saboda Allah shine kawai kaɗai wanda ake cewa walam yakun lahu kufuwan ahad. Wayannan su ne ayoyi huɗu da suke fassara Allah subhanahu wata'ala wanda Qur'ani ya zo mana da su. To duk wani wanda zai yi kirarin Allahntaka, ka saka shi a wannan jarabawa na layi huɗu na suratul Ikhlas, idan ya cancanta, to wannan abun tabbas shi wato Allah ne.
To na zurfafa wannan bayani ne saboda mutane na uku da nake bayani a kansu, wanda su sun yi imani da Allah. To kuwa ko da wani Allah ne ka yi imani da shi, to ka gwada wannan Allah wato da Suratul Ikhlas. In Allah da kake bautawa ya ci jarabawan wannan ayoyi huɗu na Suratul Ikhlas, to Allah ne na gaskiya. Idan kuma bai ci jarabawan Suratul Ikhlas ba, to Allah ne na ƙarya. To kenan ashe kafin ka imani da wani abu a matsayin Allah, dan Allah ka zurfafa wato tunaninka. Bai kamata a ce ubangijin da kake bautawa yana buƙatan hutu ba, ko a ce yana buƙatan bacci, ko yana buƙatan cin abinci, ko kuma a ce yana buƙatan taimako daga gurin wasu. Kuma bai kamata Allah ka ya zama wanda zai mutu wataran ba. To domin ci gaba da sauraron yana Dr. Zakir Naik yake ɗauko abubuwan bauta na addinai daban-daban, yake kuma gwada su da suratul wato Ikhlas, wanda ita ce ma'auni na gane wato Allahn gaskiya. Kuma wa'innan abubuwa da ake ta bauta musu addinai daban-daban suna gagara tsallake wannan gwaji wato na suratul Ikhlas. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.